الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Sako ne daga wajen Ambassador Yarima Usman Shatima. Na kawo ma local government abin nan party na Chikun. Chikun ne wannan.
To ranka ya daɗe, saƙon da aka baka.
A sako, alhamdulillah, sako ta iso, na karba kuma da hannu.
Guda nawa muka miƙa maka?
Guda 150.
Masha Allah.
روحي دواء رمضان رمضان.
Madadin shawara kan Ambassador Yarima Usman Shatima, na kawo wannan abu gare ka, an ce mu miƙa maka. Guda nawa ka karɓa?
To mai girma ciyaman, guda nawa ka ansa?
150.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a mizani. Allah ya saka da alkhairi.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام.
Wannan shi ne a madadin mai girma Ambassador Yarima Usman Shatima, mun kawo wannan abun ga Igabi Local Government Party chairman, wanda ba mu same shi ba, amma ya umarce mu da mu ba ma yarinyan shi a matsayin shi na wanda yanzu yana wajen meeting, sai ya ce mu miƙa mata. Mun kawo mata guda 150, amma ga ta yanzu ita ma za ta testify ɗin abin da abin.
To kin ansa ko?
Eh, na amsa and it's up to that number.
A ba ki faɗi number da na baki ba.
150.
To kin faɗi da kyau, bai ji ba.
150.
To, thank you very much.
ودعاء كل عام ربي تقبلنا، يا ربي بلغنا بلغنا رمضان. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان.
Na gobe Allah ya yarda muka zo mu kawo maka yanzu a hannunka. Shi ne miƙa ma hannu da hannu, ya ba da shinkafa guda 150 mu kawo muku. Shi kenan, sai ci gaba da magana?
Sai ci gaba da magana.
Alhamdulillah, muna godiya. Wannan da farko za mu nuna godiyarmu ga Allah bisa ga yanayin yadda Allah ya umarce mu da samun karɓar sako a hannun ɗan takarar sanatan mu na Zone 2, Oga Shatima Yarima. Muna godiya, an je a san mai da saƙon godiya na al'ummar karamar hukumar Giwa. Sako ya zo kuma muna mai fata alheri, muna fatan Allah Ubangiji ya sa ya zama a yi nasara a cikin hidimarsa. Muna godiya sosai. Abinda dai muka saba faɗi za mu ƙara faɗi, sako ne mu gaya maka, gaya mashi. Gaya mai mu dai ga alƙiblar muna Malam Uba Sani, shi ma ya sani. Wanda da yake tare da Uba Sani, muna tare da shi 100 bisa 100, saboda haka ba mu da matsala. Muna fata alkhairi, muna fata Allah ya sa a yi azumi, a kai ƙarshen azumi lafiya, kuma mu kai sallah, kuma mu ga irin wannan abin. Dan mutanen mu suna da suna jirace. Kuma ka san mu mutanen karkara yadda muke, idan har muka ce muna yin wane, to hankalin mu na wurin gaskiya, ba mu da wani yawo da hankali. Muna godiya sosai, ku miƙa godiyar mu sosai ga mai girma Shatima Yarima, al'ummar APC na ƙaramar hukumar Giwa, ka ce muna mashin fatan alkhairi kuma muna tare da shi, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Abinda aka yi mana kuma Allah ya ba mu ikon biyan bashi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
A madadin Capacity Movement, Giwa Local Government, muna godiya ga ɗan takarar sanatar mu na gobe, Ambassador Yarima Usman Shatima, wanda wannan abubuwa alheri da ya kawo ma jam'iyyar APC na Giwa Local Government, buhunan shinkafa guda 150, wanda a Giwa Local Government mu ba mu taɓa ganin wannan abun ba. To mun samu labarin wannan hali ne na Ambassador Yarima Usman Shatima, wanda yanzu haka ɗan takarar sanata wanda ke ci yanzu bai taɓa aiko da irin wannan abun ba ko da ƙwara 10 tun da ya zama sanata a Kaduna Central. To ga wani ɗan takara wanda shi yanzu ne ya fara nema, amma ya fara yin abubuwa alkhairi, ya fara tunawa da al'ummar karkara. To Allah da mu al'ummar karkara, Allah ya za mu mai da mai baki, insha Allah.
A madadin mai girma Ambassador Yarima Usman Shatima, ya umarce mu da a kai ma wannan Birnin Gwari wannan shinkafa da aka samu, aka ce to ita ma ƙaramar hukumar Birnin Gwari a kai mata nata. Shi ne wannan dalilin da ya sanya muka ce to bari mu kawo mu miƙa maka a matsayinka na ciyaman na jam'iyyar APC a wannan gunduma tamu mai albarka ta Birnin Gwari da kewaye.
Alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah. A daidai wannan lokaci na azumi, a matsayina na shugaban ƙaramin hukuma na APC Party Birnin Gwari, na karɓo wannan 10 10 kg guda 150 wanda za a kai gunduman Birnin Gwari, wato Birnin Gwari Local Government. Birnin Gwari Local Government muna da wards guda 12. Akwai kuma local government exco kamar ko ina guda ɗaya, zama 12 kenan. Muna da stakeholders. Kuma insha Allah rabbi za mu tabbatar da cewa wannan kyauta, wannan abin alfahari da ya bamu, insha Allah ya kai kowane lungu na wards ɗinmu na Birnin Gwari Local Government. Muna mashi kyakkyawan fata, Allah shi hidima. Mun gode, Allah ya saka.
Amin.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
A mai da ita akan miji.
Capacity.
Movement.
Capacity.
Movement.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, don darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi. Allah, don darajar wannan watan da ka sauko da Alƙur'ani. Wannan bawan Allah Usman Shatima Yarima yana neman wannan sanatu. Allah, don darajar sunanka, ya Allahu, ya Latifu, ya Rahmanu, ya Rahim. Girman mulkinka, don darajar rahamanka, don darajar son da kake wa Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da zuriyarsa.
Muna gabatar da godiya ga Allah mabuwayi makaɗaici cikin zati tsarkakakke daga dukkan tawaya. Tsira da aminci ya tabbata ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammadu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi da manzanci matabbaci har tashin alkiyama. Haka aminci madawwami ya tabbata ga sauran 'yan uwa annabawa, manzannai, fitilan shiriya, kuma yardan Allah ta ƙaru ga dangi, ga sahabbai, mabiya sunna ranar sakamako. Sannan aminci ya tabbata a gare mu, mu ɗin nan da muna nan jimila baki ɗaya. Amin. Amma ba'd, muna godiya ga Allah da wannan ɗan uwanmu ɗin nan da ya tsaya yana neman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi wannan abu wadda yana nema ya sa gaba, kuma insha Allahu muna ganin ma ya samu, ma ya samu in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, domin ba mu ne da yi ba, Allah ne mai yi. Kuma ba mu taɓa tsaya ma wani abu muna so a gurin Allah, godiyan da mun ma Allah, ba mu taɓa sa wani abu a gaba muna so kuma Allah bai yi mana wannan abun ba. Abubuwa da yawa wanda mun sa a gaba a nan garinmu Lafiya, kuma ainihin abokananmu zuwa ainihin 'yan uwa sun ba mu aiki a kai kuma mun yi. In Allah ya yarda, albarkar manzo Allah, tsakanin Kur'ani da asararai da manya-manyan askarai na salatai da mu sa a gaba domin mu ga cewa Malam Usman Shatima ya yi nasara akan wannan abu, kuma ya yi bayani a lokacin da ya kamata yi, shine watan azumi ɗin nan. To watan azumi kuwa wata ne mai alhairi da gaske, kuma ana so a tsaya a gaya wa Allah akan wannan. Ba mu ne da yi ba, Allah ne mai yi, kuma Allah zai yi. Albarkacin manzon Allah da Alkur'ani, Malam Usman Shatima ya zauna abin shi shiru, komi yana wurin Allah. Za mu ci gaba da aika da samfurin skirt, za mu aika da jet bomber namu da ainihin bom irin namu. Yawa, za mu aika da abin nan, nukiliya irin namu. Yawa, irin namu na almajirai za mu sa a gaba, tunda akwai Kur'ani, insha Allahu akwai Tilkar Rusulu, akwai Suratul Kahfi, akwai Yasin, akwai Tabara, akwai Zawaka. To akwai kuma ainihin Kur'anin kanta. Sannan akwai asararai irin su Kayyumiya, irin su Muhammadul Muhit Bisirul Batin wa Zahir, irin su Jawharatul Kamal, irin su ainihin Salatul Mala'il A'la ila yawmiddin. Ga sunan ayyuka iri-iri wanda za mu sa a gaba mu ci gaba da aiki da shi. Allah kuma ya yi mana nasara. Assalamu alaikum.